أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, mutane waɗanda suke ba mu aiki kaɗan daga cikin ƙasashen da muke aiki da su, wanda aikin muna yin shi kusan ko da yaushe ne, kamar mutanen Kamaru, kamar mutanen Togo, kamar mutanen Algeria, kamar Liberia, kamar Libya, kamar Sudan, kamar Burkina Faso, kamar South Africa, kamar Saudiya, insha Allah. To assalamu alaikum da sauran jihohin da suke ƙasashe da dama, insha Allah, duk inda al'ummar musulmi take, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ga wani babban sirri insha Allah, wanda in dai ka riƙe shi, biiznillahi ta'ala, duk wata damuwarka da ta bujiro ta ɓangaren gidanku ko aure ko ɓangaren iyayen yarinyar da kake so, to insha Allah ka gabatar da wannan garnaƙaƙƙen aikin, biiznillahi ta'ala sai na kasance ɗaya daga cikin waɗanda kake wa addu'a a rayuwarka. Abin da zaka yi shine ka samu farar takarda ne kamar da kuke gani, sai ku rubuta wannan rubutun da kuke gani a sau uku a takarda uku. Kun ga ɗaya kenan, to za ku rubuta sau uku kenan. A tsakiya nan ga yana inda aka rubuta da'ira, aka yi kuri a wajen, za ku rubuta duk sunan da suke kawo muku matsala a cikin dangin amarya ne, a gidanku ne kuke so ku yi aure amma ki amanna da wannan magana, ko kuma a'a, mai gidanku kuke so ku sa shi a gaba insha Allah, domin duk abin da kuka farta masa da sai da ma'ana da bazar ku zai rawa. To bi iznillahi ta'ala ku gabatar da wannan sayin aikin, kowa bi iznillahi ta'ala sai ya miƙa wuya bi iznillahi ta'ala. Yadda ake gabatar da wannan sirri, bayan ka rubuta su sau uku insha Allah, sai a samu karara insha Allah, sai a zuba tsakiyar wannan takarda insha Allah, sai a laya, dukkan su haka za a zuba insha Allah, sai a laya insha Allah. Da daddare misalin ƙarfe 11 za a hura wuta insha Allah, sai a yi alwala, a yi nafila raka'a biyu, a mutawal amal. Bayan an yi mutawal amal sai a zauna insha Allah, sai a yi la jarama annama tad'unani, sai an yi cikin carbi 10, ma'ana 1000 kenan, sai a ɗauki laya ɗaya sai a jefa, sai a ƙara la jarama annama tad'unani insha Allah, za a yi 1000, sai a ɗauka sai a jefa. Laya ta uku kuma insha Allah, bi iznillahi ta'ala, sai a karanta a summun bukumun ummun fahum la yaqilu. Haka za a yi 1000 shi ma sai a jefa bi iznillahi ta'ala. Ku saurari ikon Allah, da safe a samu farin abin yanka, ko mace ko namiji insha Allah, sai a yanka a yi sadaka bi iznillahi ta'ala. Duk wanda suke kawo bi iznillahi ta'ala, duk wanda suke kawo matsala insha Allah sai sun so abin kuma sun miƙa wuya insha Allah, kuma an yi abin a cikin farin ciki. Idan kuna so mu gabatar muku da shi, ku yi mana magana.